An gudanar da taron sauka Alkur'ani mai girma tare da gudanar da addu'o'i domin roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya magance matsalar tsaro a ƙaramar hukumar Dutsin-Ma da jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya. Taron, wanda aka saba shiryawa duk shekara, ya gudana a ranar Talata a babban masallacin Juma'a na ƙaramar hukumar Dutsin-Ma, kuma ya haɗa dukkan ɓangarorin musulmi tun daga kan 'yan Alkur'ani da Izala da Ɗariƙa. Daga cikin manyan shehinan da aka gayyata domin faɗakar da al'umma muhimmancin zaman lafiya da haɗin kan musulmi a waje guda, akwai babban shehi daga ɓangaren 'yan Ƙur'ani, ambasadan zaman lafiya Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka, wanda ya bayyana cewa rashin kula da tarbiyyar yara na daga cikin manyan matsalolin da ke rura wutar matsalar tsaro.
Kowane ɗan adam sai ya ba da gudunmuwa ta hanyar yadda za a iya magance matsalar tsaro. Matukar muka yi sakaci, muka zuba ma abin da muka haihuwa ido, ya zama 'yan sanda ko immigration ko mai unguwa ko shi magidanci bai ba da gudunmuwa shi ba, to komi zai iya faruwa. Kuma mu da muka yi sakacin, mu abin zai zo ya ci. Duk al'umma da kaga sun ƙaurace, sun bar inda suke, sun tai gudun hijira, 'ya'yansu ne da jikokinsu suka yi sakaci suka lalace, su ne sanadiyar gudun hijirarsu. Da haka kenan sai ka yadda kuma za a iya hukunta ɗanka, makwabci ya iya hukunta ɗan makwabci, sannan zaman lahiya ya samu. Amma in ya zama ɗanka zai iya yin laifi gaban kowa, amma gabanka ne ba zai yi ba, saboda in aka hukunta shi zaka zo ka ce, to ɗan nan ba shege ba ne, ni na haihe shi, miye maka? Saboda haka ya yadda kai kaɗai ne baban shi, zai iya rishin gaskiya gaban kowa, kuma yana da garanti in ka zo zaka goya mashi baya. Da haka abubuwan da mutan da suka yi muke ganin ƙauyawa ne, wallahi sai mun dawo kansu.
Haka zalika Sheikh Masussuka ya taɓo muhimmancin haɗin kan al'ummar musulmi da girmama ra'ayin juna ba tare da cin mutunci ba.
Lallai tabbas haɗin kai abu ne mai muhimmanci wanda ba yadda za a iya samun cin nasara sai ta hanyar haɗin kai. Kamar yadda alƙur'anin mu ɗaya, annabin mu ɗaya, alƙiblar mu ɗaya. Wato bayan cewa alƙibla ɗaya, ku sani ita aƙida ma kaf ɗin musulmi wallahi aƙida shi ɗaya, bambancin na ra'ayi ne kawai. Me aƙida? Ka ƙudurce duk duniya Allah shine mahaliccinka, annabi shine manzonka, alƙur'ani shine littahinka. Fa aminu billahi wa rasulihi wan nuri allazi anzalna. Wanda duk duniya musulmi kaɗai ke da wannan aƙide, wanda ya yadda Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan sai alƙur'ani. Banda musulmi ba mai wannan aƙide. Duk wanda ba musulmi ba cikin ukun nan akwai wanda bai yarda da shi ba. Ko dai ka samu bai yarda da annabi ba, ko bai yarda da alƙur'ani, ko bai yarda da Allah ba. Amma haɗa ukun nan sai musulmi.
Su ma jagororin da suka shirya taron da kuma sauran manyan malamai da ma wasu daga cikin mahalarta taron karatun Alkur'anin sun gudanar da jawabai da suke nuni da mahimmancin haɗin kan musulmi da illar da rabuwar ke haifarwa. Daga cikinsu akwai shugaban ɗariƙar Tijjaniya na garin Dutsin-Ma kuma sakataren Fityanul Islam na jihar Katsina, Khalifa Sheikh Ahmad Tijjani Sheikh Garba, da wakilin ƙungiyar Izala Sheikh Malam Muktar Imam, da sakataren ƙungiyar Munazzama a Dutsin-Ma Sheikh Alhaji Badamasi Jibo, tare da shugaban ɗariƙar Tijjaniya na garin Karofi Sheikh Alhaji Abdul Bello Karofi, da wakilin shugaban jami'ar Fidima Dr. Ahmad Runka, sai kuma Sheikh Aminu Suleiman Dutsin-Ma da Sheikh Malam Aliyu Musa Maji da Sheikh Malam Abubakar Dangani da kwamandan Hisba na Dutsin-Ma Malam Shafi'u Lawal da injiniya na Lado Karofi, sai wakilin mai girma 'yan ɗakan Katsina Yariman Dutsin-Ma Alhaji Ahmad Yarima, da liman Sheikh Malam Muktar Salisu da Sayyadi Abdulrahman, shugaban makarantar Sheikh Dahiru Bauchi da ke Dutsin-Ma, da sauran bakin da aka gayyata.
Ya zama wajibi ga wanda yake musulmi, wanda ya yarda cewa shi musulmi ne, to ya tsaya ya roƙi Allah.
Dole ne mu gyara zukatanmu, mu gyara ayyukanmu.
Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ya tausaya mana saboda Annabi Muhammadu sai ya tsame mu.
Daga ƙarshe an rufe taron da addu'o'i jim kaɗan bayan jawabin mai girma 'yan ɗakan Katsina a hakimin Dutsin-Ma, wanda ya samu wakilcin Yarima Ahmadu Yariman Dutsin-Ma.
Wallahi, wallahi, wallahi ba abinda muke takama da shi yanzu in ba addu'a ba. Kuma don Allah a ci gaba da addu'a. Kada ku gaza. Kada a gaza.
Bayan an rufe taron ne, sai masoya da abokan arziki suka rako ambasadan na zaman lafiya, Sheikh Yahaya Masussuka, zuwa mota tare da ɗaukar hotuna da shi. Ismail Abba, Jakadiya Reporters.